Shugaban ƙasar Jamhuriyar Nijar Abdurrahman Tchiani ya sanya hannu kan takardar yarjejeniya tsakaninsa da Burkina Faso da ƙasar Mali. Kazalika shugabannin ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar sun sanya hannu kan wata yarjejeniyar ƙulla ƙawancen tsaro da tattalin arziki a tsakaninsu. Kamar dai yacce muka samu rahoton wanda ke cewa sun ƙulla yarjejeniyar ne a ranar Asabar a Bamako, babban birnin ƙasar Mali. A yau ni da shugabannin ƙasashen Burkina Faso da Nijar mun sanya hannu kan yarjejeniyar Liptako Gurma da ta kafa ƙawancen ƙasashen Sahel, wato Alliance of Sahel States, wanda zai tattaro bayanai kan sha'anin tsaro da taimakawa dukkanin al'ummominmu, inji shugaban ƙasar Mali Assimi Goita a saƙon da ya wallafa a shafinsa na Twitter wanda ya koma shafin X a yanzu. Yankin Liptako Gurma, inda ƙasashen Mali da Burkina Faso da Nijar suka yi iyaka da juna, ya daɗe yana fama da matsalolin hare-haren masu tayar da ƙayar baya. Ƙasashen uku suna fuskantar gagarumin rashin tsaro wanda ya samo asali daga Mali a shekarar 2012, sannan ya watsu zuwa Nijar da Burkina Faso a shekarar 2015. Shugaban mulkin sojin Nijar Abdurrahman Tchiani ya bayyana yarjejeniyar a matsayin mai cike da tarihi, yana mai cewa dukkanmu za mu gina al'ummar yankin Sahel mai cike da zaman lafiya da tsaro da haɗin kai. Dukkan ƙasashen uku sun yi fama da juyin mulki tun shekarar 2020. Na baya-bayan nan shine wanda ya faru a jamhuriyar Nijar a watan Yulin da ya gabata, inda sojoji suka kifar da gwamnatin Mohamed Bazoum. Ƙasashen sun kafa ƙungiyar ƙawancen Alliance of Sahel ce a yayin da dukkansu suke rigima da ƙasar da haɗakar ECOWAS sakamakon juyin mulkin da aka yi a Nijar. ECOWAS dai ta yi barazanar yin amfani da ƙarfin sojoji domin dawo da Bazoum Mohamed kan mulki. Wannan ƙawancen zai kasance na soji da tattalin arziki tsakanin ƙasashen uku, a cewar ministan tsaron Mali Abdoulaye Diop a yayin taron manema labarai a ranar Asabar. Ya ƙara da cewa babban burinmu shine yaƙi da ta'addanci a ƙasashen uku, baya ga fama da ƙungiyoyin ta'addanci da ke da alaƙa da IS da kuma Al-Ƙa'ida. Mali tana kuma gwagwarmaya da masu tayar da ƙayar baya ne na ƙungiyoyin makiyaya. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya zaunar da ƙasashen mu lafiya, ya ba mu shugabanni na gari, amin summa amin.